Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Wanke-wanke, yin abinci a gidan miji duk ba na matar aure ba ne, cewar Fatima Hussein. Wai me yake damun jaruma Maryam Labarina ne take ta irin wannan zantuka? Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Jaruma Fatima Hussein ta ƙara wata katoɓarar yanzu-yanzu, inda take shan baƙaƙen maganganu da zagin tsaman nama kala-kala kan furucin da ta yi na cewar ita fa mijinta da za ta aura kar ma ya sa a ranta za ta zo ta yi masa girki da wanke-wanke a gidan miji. Wannan duk ba haƙƙinta ba ne, but amma ba shi idan ta ga dama. Is okay, alhamdulillah idan ta yi. Wanda wannan maganar tata da ta yi a cikin program ɗinsu ta jawo mata maganganu marasa daɗi, wanda bata jima daga fita daga cikin wani taskun ba, wanda a baya ta yi magana akan Turanci, inda take magana akan ya zama dole ka iya Turanci saboda from Dubai to America. Inda akan wannan furucin nata sai da ta yi da na sanin faɗa, ko da bata fito ta faɗa ba, amma a yanda al'umma suka sako ta a gaba dole sai ta yi regretting. Ga kuma maganar da ta sake yi akan zamantakewar zaman aure tsakanin miji da mata, wanda wannan samsam babu ilimi a cikin maganar tata. Ga kuma bayanin nata, ku ji.
Maganan gender roles a matsayin aure, a cikin aure, ni gaskiya ba na tunanin, kin san mun fi amfani da tradition akan religion.
Tabbas.
Yawa, saboda babu inda aka ce mace ta dinga wanke-wanke.
Gaskiya.
Babu. Babu inda aka ce mace.
In kika faɗa har dukan ki za su iya yi. Feminist za su ce.
I am not a fan. I can be at some point. No, I can be. Saboda ni gaskiya ina goyon bayan mata sosai.
No, this is true.
No, I can be at some point. Amma I am not a feminist in a bad way. Kin gane? I am not a feminist in a bad way. Kin gane? So kamar yanzu idan ka ce min idan na aure ki zaki min wanke wanke, I'm not going to marry you. Ni zan maka aure. Amma ni zan maka wanke wanke ne
A matsayin kyautatawa da kuma cewar eh.
Ba wai duty na ba ne. Kuma wanke wanke ba duty na ba ne. It's not girki ba duty na ba ne. It's not ba duty na. I'm just a caregiver. I turn your house into a home. Kin gane? But
Let me be the queen.
I am your princess. Idan ka aure ni, kai ne zaka aure ni.
Just leave the princess.
Provide, kamar da ce last time. A man needs to be able to provide so that he can lead. And when he lead, he protects. Ni gaskiya ne, ni duk wannan magana babu abin da na regretting faɗi akan shi. Don haka idan na maka wanke-wanke, na maka shara, na maka wanki, soyayya ce. That is my love language, ba wai duty na ba ne.
Ra'ayi ne da kuma kyautatawa na zamantakewa.
Sannan kuma ra'ayi ne Alhamdulillah. Kai kuma a matsayinka na wanda yake so na, yake son ganin farin ciki na, ina gani idan akwai ta inda zaka rage min, sai ka ce a yar aiki ta dinga yin wanke wanke, ko kuma a samu masu yin wanke wanke. It's like kana employing mutane, su ma suna samun aiki. Idan da a ce ana taimakon mutane haka, da the rate of unemployment da muke da shi a Nigeria da an samu ragi. Kin gane? So ni gaskiya to me ba duty na ba ne. To kuma duty namiji ne ya yi providing waɗanda za su yi wannan wanke-wanken. Ba dole ba ne sai ni na yi. Duty shi ne ya kula da ni. Duty shi ne ya yi providing duk abin da nake so. Ba wai sai lallai namiji mai kuɗi ba. But also ba za ka ɗauko ni daga gidanmu ina cin
Inda a nan kuma ku saurari yadda matashin da ake masa laƙabi da Gwanja ya fito ya yi mata tatas game da wannan furucin nata. Lalle wasu maganganun mutum shi yake jawo wa kansa, ga kuma irin zazzafan maganar tasa wanda ya dafa ta da ruwan sanyi a cikin maganar tasa.
Wannan program ɗin bai dace da ku mutuƙar yadda nake kallon ku a matsayinku na musulmi, kuma a matsayinku na 'ya'yan musulmi. Ina tabbacin cewa ku ba musulmin sa'a ba ne. Ai wannan program ɗin ba naku ba ne ba, ba na musulmi ba ne ba. Sai dai idan ku ba musulmi ba ne ba, in kun ci gaba babu damuwa. Amma kina musulmi, 'yar musulma, kina wakiltar musulmi da Hausawa, ku zauna a kawo wannan program ɗin ku ta zama kuna yi. Wannan wallahi mutuncinku kuke zubarwa a idon musulmi. Wannan ba ta'ada ba ce ba. Me ye laifi don mace ta yi wa mijinta wanke-wanke? Babu laifi a ciki.
Saboda haka idan ba ku sani ba, ya kamata ku sani ko in tunasar da ku.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin yanzu ina amfanin wannan maganar da suke so a ce a gidan aure tsakanin miji da mata a dinga 50-50, bayan kuma ba haka musulunci ya tanadar ba? Ku bayyana mana naku ra'ayin kan kalaman da ta yi. Amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.